ECOWAS ta yi hasashen Ghana da Cote d'Ivoire za su zarce ƙasashen Afirka a tattalin arziki. NIM ta yi gargaɗi kan damfarar gyaran NIN ta intanet. Gwamnan Jigawa ya dakatar da masu bashi shawara guda uku da kansiloli guda biyu. Adelabu ya roƙi magoya bayan APC kada su fice daga jam'iyyar. Sojoji sun ceto fasinjoji 23 daga hannun 'yan bindiga a Kogi. Ga cikakkun labarin tare da ni, Rahama Kabir Ibrahim. Ƙungiyar ECOWAS ta yi hasashen cewa tattalin arzikin wasu ƙasashen Afirka zai ƙara haɓaka matuƙa a shekara masu zuwa, inda ta bayyana cewa Ghana da Cote d'Ivoire na daga cikin ƙasashen da ake sa ran za su zama kan gaba a yankin nan gaba. A wani labarin kuma, hukumar NIM ta gargaɗi 'yan Najeriya kan wani shafin bogi da ake yadawa a intanet wanda ke ikirarin yin gyaran NIN kyauta. Hukumar ta buƙaci jama'a su yi taka tsantsan domin kaucewa faɗawa hannun masu damfara. A jihar Jigawa kuwa, Gwamna Umar Namadi ya sake dakatar da wasu masu bashi shawara uku da kansiloli biyu daga muƙamansu, lamarin da yake ci gaba da jawo cece-kuce a harkokin siyasar jihar. A ɓangaren siyasa kuma, tsohon ministan wutar lantarki kuma mai neman takarar gwamnan Oyo a APC, Adebayo Adelabu, ya buƙaci magoya bayan jam'iyyar da su kwantar da hankalinsu tare da gujewa ficewa daga APC yayin da ake jiran sakamakon zaɓen fidda gwani. A ɓangaren tsaro kuwa, dakarun sojin Najeriya sun samu nasarar ceto fasinjoji 23 da aka sace a wani hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Kogi. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa mutum biyu sun rasa rayukansu yayin harin, yayin da wasu suka samu raunuka. Waɗannan su ne har labaran namu na yau, 2 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 17 ga watan Zulhajjin shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai tare da ni har kullum, Rahama Kabir Ibrahim, daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, mota lafiya.
Asra, Asra.